Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kun biyo mu a cikin wannan bidiyo, insha Allah muna ɗauke da zazzafan updates kan abin da ke faruwa na wannan wuta na America, wato inda ake kira da Los Angeles, wani yanki wato na America. Inda wannan wuta dai har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kai ba ma maganan gobarar yadda take ci ba, yanzu wutan ma ta kasu har gida biyar, kamar yadda ɗan uwa watan abokin gwagwarmaya Abis Fulani ya kawo zazzafan rahoto akan abin da yake faruwa. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, ku mana sharing wannan bidiyo, sannan kuma ku bibiye mu cikin bidiyon mu ga abin da yake faruwa baki ɗaya. Mun gode.
Kamar da gani a sama yanzu gobara. To fa a halin yanzu sai dai mu ce Allah ne kaɗai san dalilin da yasa wannan gobarar ta Los Angeles take ci. Domin kamar da gani a sama yanzu gobara har guda biyar ta ƙara kama a waje daban-daban. Ko kuma ta ba asalin wutocin guda biyu da suke ci daga Palisades Fire sai kuma Eaton's Fire. Yanzu akwai Kenneth Fire, akwai Laguna, akwai Border 2 da kuma Gibbons Fire. Kuma idan ba kuma tabbatun wutar suna guda uku fa 'yan kwana suka ce ba za su iya kashe wannan wutar ba. To yanzu gashi sun zama guda biyar, yaya kenan? To kusan babban ci gaban da za a ce an samu fa, ruwan sama ya fara zubowa wanda ana sa ran zai iya kashe wannan gobarar, amma fa ba haka ba ne. Domin na farko tun ranar Asabar aka fara ruwan saman yana zubowa, kun ga wutar kuma ta ƙara yawa, kuma ruwan bai kashe ta ba. Sannan na biyu, ko da kuma a ce ruwan ya kai ya ci sanar kashe wutar daga cikin gobarar, domin ba a sa ran zai iya kashe ta baki ɗaya, ko da ya kashe wasu daga cikin gobarar, akwai side effect wato advantage da matsalolin da zai iya aiwatarwa bacin ya kashe gobarar. Na farko ana sa ran zai iya haifar da ambaliyar ruwa, domin idan ruwa ya tarkato abu ya tattoshe maka ruwa zai iya jawo ambaliyar ruwa. Wata gani National Weather Service, wato hukumar da ke kula da yanayi fa, ta ba da umarnin da cewa ta ba da gargaɗin da cewa fa za a iya haifar da ambaliyar ruwa kamar shi. Sannan kuma idan ba a yi sa'a ma fa zai shi kan shi ruwan zai iya ɗaukar wutar ya ƙara gaba da ita. Kuma kada ku manta ruwan tun ranar Asabar aka yi an yi hasashe da cewa za a yi shi kuma an fara yin shi, amma har yanzu dai maganar ke gaya muku shiru kuke ji. Halin yanzu dai a ƙiyasce asarar tattalin arziki da wannan gobarar ta Los Angeles ta yi wa ƙasar America fa ya yi kimanin a ƙiyasce dala biliyan 275. Kuma ta ɗau hanya ko tana dab da zama gobara ko da tafi zama annoba da tafi janyo ƙasar America asara a ma tarihin America baki ɗaya. Sannan kamar ta ƙona gine-gine kamar 12,000 da sauran dai gine-gine da kuma physical damage. Kimanin sama da mutane 100,000 ma an kore su da gidajen su ko an tashe su saboda wannan gobara.
A to wannan kenan. Bayan takaitaccen bayani da muka kawo muku akan wutar Los Angeles, halin da take ciki kamar yadda kuka ji daga bakin ɗan uwa Abis Fulani. Abu na gaba da muke tare da shi shine magana akan baiwa Allah, wato matan Seaman Abbas, ko kuma in ce Husaina matan Seaman Abbas, inda ta fito ta bayyana wa duniya halin da take ciki da kuma yanayin addu'o'i da take buƙata daga 'yan uwa da abokan arziki, inda ta ƙaryata ko ta yi bayani akan wasu zarge-zarge da ake yi a kanta dangane da wasu kuɗaɗe da ake zargin an bata. Sannan ta ƙara ba mutane haƙuri da wanda suke yin ƙoƙarin barazana a kanta, ta yadda dai idan kun biyo mu cikin bidiyon za ku ji daga bakinta abubuwan da suke faruwa tattare da ita. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan za ku yi mana subscribing ɗin wannan bidiyo idan ba ku yi ba, sannan ku mana sharing. Mun gode. Mu je zuwa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi. Fatan kowa ya wayi gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan ‘yan uwa ‘yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abin da ka min ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tsare ka gabanka daga bayanka, kullum addu'ata akan haka. Ba zan manta da Fauziya D. Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da 'yan Kano ba, ko ina Nisin Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci gabaki ɗaya.
Fitowa da na yi akan in yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina bara addu'a. ‘Yan uwa gabaki ɗaya, ina roƙonku da ku yafe mun abubuwan da na muku, wasu wanda ban musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwance kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har zai zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku bar ni rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu ga shi na yi kuka, na fito kun taya ni, mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe. Saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21AK, duk wani regular ina godiya da shi, ina godiya da Special Force. Na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello El Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. Ku taimaka min, ku taya ni da addu'a. Na gode.
A wannan kenan. Bayan gamawa da wannan sai kuma tsokaci da jan hankali daga Saifan, wanda aka yi mata inkiya da Saifan mai kyau, akan yara masu rawan kai ɗin nan, musamman 'yan mata masu tasowa. Musamman kwanan nan akwai abin da yake faruwa na wata yarinya 'yar ƙararrama da ita, 'yar fici wadda bata fi ka tusa ta a hanci ba, amma ta fito tana wani rashin kunya da wasu abubuwa wanda zai iya jawo mata matsala a rayuwanta na gaba. Wanda wannan jan hankali ne ga mata, sai mu kashe kunne mu ji abin da za ta faɗa. Sannan baya ga wannan muna ɗauke da ƙarin bayani daga wani ɗan Nijar dangane da abin da yake faruwa, wanda mutanenmu na Najeriya suke zargin cewa a yanzu fa watan Nijar ta ɗauko wani sabon salo na yi ma 'yan Najeriya wulaƙanci idan sun shiga ƙasan yin wani abu. Wanda kuma maganan shiga ƙasa, kamar yadda su 'yan Najeriya sukan shiga Nijar, to haka su ma 'yan Nijar ɗin suke shigowa Najeriya. Kamar yadda ake samun 'yan Nijar da yawa a can, kai 'yan Najeriya da yawa a can Nijar ɗin, haka su ma 'yan Nijar ɗin ake samun su a Najeriya da yawa. Kai hasali ma 'yan Nijar da suke cikin Najeriya, wato rabin su ma babu 'yan Najeriya da suke Nijar ɗin. To wanda 'yan Najeriya da dama suna kawo ƙorafin cewa akwai sabon salo yanzu da aka ɗauko na kamar yi musu wulaƙanci ko nuna musu wariya, wanda kuma aka samu wani ɗaya daga cikin 'yan Nijar ɗin ya zo ke bayani akan cewa a'a, ba wai wulaƙanci ake ƙoƙarin yi ma 'yan Najeriya ba, musamman 'yan uwa 'yan arewa. Kawai wani sabon salo ne gwamnatin Nijar ta ɗauko na ƙara ba wa ƙasan kariya da tsaro, kamar yadda dai za mu ji a cikin bidiyon da za mu saki insha Allah. Sai kuma abu na gaba da muke ɗauke da shi shine inda za ku ga G-Fresh inda ya ɗauko wani sabon salo da shi da matarsa, wanda wani sabon salo ne na sana'a ya ɗauko, wanda yake ganin kuma zai riƙa yin hakan tare da matarsa domin su riƙa samun kuɗi tare, maimakon ya ɗauko wata daban wadda ba matarsa ba ya yi da ita. Wanda muna buƙatar mu ji ra'ayinku dangane da wannan, shin hakan ya dace ko kuma bai dace ba? Kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan bidiyo, sannan kuma na sharing ɗinsa domin saƙon ya kai duk inda ake buƙata. Mun gode, mu je zuwa a taƙaice.
Babu abin da ke ɓata min rai. Idan ma manyan mata ne suke wannan abubuwan, zaka ce wataƙila manyan mata ne, ai sun riga da sun gama zamanin su. Amma abin haushi, abin takaici, kina yarinya ƙarama yar shakaf, wata ma shegiya ko shekara 18 ba ta kai ba, shekara 17, 18, amma ke ki dage ki ƙeƙeshe a midiya wai dole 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 sai kin zama 'yar iska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda kuke gani suna wannan iskanci, yawancin su fa sun riga da sun haihu sun ajiye. Amma ke da kike ƙaramin yarinya jinjira fikil da ke, ki ce wai ke kin nace masa ƙananan kaya, kayan 'yan iska, zuwa wannan hotel ɗin bidiyo. Me kike ci na baka na zuba?
In kina sha'awar iskancin nan, ki bari ki haihu ki ajiye, sai ki je ki zama ƴar iska. Amma ya za a yi kina ƴar figigi yarinya biki wuce shekara 16, 17 ba, ki nace ki ƙyaƙyashe ki ce wai ke wai dole sai kin zama ƴar iska. Dole dole sai kin wannan iskar manyan sa kuke gani an gaya muku ba su da iyalai ne. Wasu daga cikin suna da yara manya manyan 'yan mata wanda sun isa aure, amma saboda kwakwalwar ya ce ba za su iya natsuwa ba, amma ke wa'annan mutanen ne suke burge ki. Wa'annan mutanen ba sun haifa sun aje. Dan Allah 'yan ƙananan yaran nan, ƙwailayen nan, ku dinga rufa ma kanku asiri. In ma iskancin ne, iskancin da kuke son ku yi ya yi wuri a shekarun ku a ce ku 'yan iska ne. Me haka? Kai yana tana sa ɓangarallen kaya, ko kuma ki ga yaran ta sa riga ta bar NO NO ɗinta a waje, kina ƴar figige yarinya. Yara ƙanana wanda ko 20 years ba ku kai ba, ku ce ku dole sai kun zama 'yan iska. Me haka? Dala ku dinga rufa ma kanku asiri. Wanda kuke gani suna iskancin nan ana ba su abubuwa sun riga da sun riƙa. Amma ke ga kinan kaman soson wanka, ki ce wai dole sai ki zama iska. Ki bari ki gama girma mana da Allah dan Annabi. Me haka kuke kuna ɓata rayuwarku? Dan Allah mu dinga sanin yi wa'annan yaran, ku dinga sanin ku yara ne. Ku bar ma wannan iskancin manyan nan da suka zama.
Ba ma jin daɗin sa. Wasu suna maganin cewa ai sakamakon waƙoƙin Rara ne aka fara ɗaukar mataki, har ta kai ta kawo ana bigin wasu daga cikin mu. Wasu daga cikin 'yan Najeriya idan sun shiga Nijar ana kulle su. Ni da nake muku maganar nan, na rantse muku da Allah akwai yaran mu guda uku wanda yanzu sun fi kwana 15 a kame a cikin jamhuriyar Nijar, ba dan komai ba ne, a kawai dai saboda waƙoƙi da ake. So ni shawarar da nake badawa, idan mutum ya fito ya maka waƙa ya zage ka, sai ka mishi waƙa ka zage sa. Idan mutum ya zage shugaban kasan ka, sai ka fito ka zage shugaban kasan sa. Idan mutum ya sa ma hannu ya bige ka, sai ka sa mishi hannu ka bige sa. Abin da Allah ya ce kenan. Wannan shine adalci, inda Allah yana cewa in aka maka abu, idan ka ga cewa ba za ka hakura ba, to karama daidai da abin da aka maka. Idan ka wuce wannan kuma fa ka saba Allah. So mu abin da muke magana shine muna kira ga mutanen mu na jamhuriyar Nijar. Wallahi waɗanda ake kama a cikin jamhuriyar Nijar, mafi yawancin su wallahi suna da kyakkyawar alaka da Nijar. In dai mutum ya san yayi laifi wa jamhuriyar Nijar, ba zai masu masa kafa ba. Mu yanzu haka magana da nake muku, akwai ɗan uwanmu da aka kama su. Mu muna ba da shawara a bigi wannan a dake wannan ba shi ba ne mafita. Idan mutum ya maka abin da baka ji daɗin sa ba, sai ka rama daidai da abin da ya maka. Amma ba wai aka ce maka ƙetara abin da Allah ya ce dukkan musulmai ne.
To masha Allah, wanga saƙon zan tura shi ne zuwa ga dukkan 'yan arewacin Najeriya. Duk wanda ya samu wanga saƙon da Allah ta yamu da sharing, ta yamu da partage har ya kai dukkan ga ilahirin 'yan arewacin Najeriya waɗanda ba san abin da shike faruwa ba. Waɗanda suna ganin in sun shiga ƙasar Nijar ana musu walakanci, suna ganin kamar ƙasar Nijar ta canza musu, ba sa son 'yan Najeriya su shiga ƙasar Nijar. To wannan abin duka cece kucen da muke ganin ana yi saman rezo da kuma 'yan Najeriya, wannan abin ya daure musu kai cewa a da in sun shiga Nijar lafiya lau, ba abin da ake tambaye su, amma a yanzu in sun shiga Nijar ana tambaye su wasu takardu waɗanda ba su saba da su ba. To abin da muke so ku sani, ba Rarara yana cin 'yan Nijar mutunci ba dan su shine aka sa wannan dokar ba. Akwai dokoki daban-daban waɗanda an saka a ƙasar Nijar, waɗanda ina ganin ba ku ji waɗannan dokokin ba saboda ba ku bibiya abin da shi faruwa a ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar tsari ne an ka canza. Tsarin lokacin baya, duk wani wanda zai shiga ƙasar Nijar ba ɗan Najeriya kaɗai ba, yana shiga ne duk inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama yake so ya shiga, ya fita lokacin da shi so. To yanzu wannan tsarin sai aka canza, aka ce duk wani wanda ba ɗan Nijar ba wanda zai shiga ƙasar Nijar ya kamata ya kasance ya yi takardu cikakki waɗanda da an gan shi an san da cewa tabbata ya shigo a ka'ida, kuma a san da ƙasar da ya shigo. Duk wanda an ka kama kuma sai aka sa doka, duk wanda an ka kama bai da waɗannan takardu, in kan iyaka ne kakin ya tsallaka ya shiga ƙasar Nijar, to za a maida shi ƙasar da ya fito. Kenan in dan Najeriya ne, kakin ya tsallaka an bai takardu cikakki, za a maida shi ƙasar shi. In dan Benin ne ya shigo, kakin ya tsallaka ma ya shiga Nijar, za a maida shi ƙasar da ya fito. Ya kama ƙasashen da muke da maƙwabtaka, su Chad kin su Algeria, su Libya, in dai za su tsallaka ba su da cikakken takardu, za a maida su inda suka fito. Sai an kasa kuma dokar ta duk wanda a cikin ƙasa wanda dama shi ya riga ya shigo, dama yana cikin ƙasar, an ka kama shi cewa bai da takardu, bai tambayi izini ba, to akwai wani centre de detention da an kai kamar dai gidan prison inda za a kai shi a bincike shi, ya wani ƙasar shi ta ainihi, a maida shi. Sannan kuma aka sa duk wanda ke kasuwanci a ƙasar Nijar, mazaunin ƙasar Nijar, akwai permis de séjour wanda an ka saka, wanda wannan permis ya danganta shekara guda za a baka, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ya danganta da ya za a baka. To kun ji waɗannan dokokin da aka saka a Nijar. Duk wani wanda ba ɗan Nijar ba, mazauni wanda ke cikin Nijar, misali yan Najeriya da yawa akwai cikin Nijar wanda ke ayyukan su, wasu suna da shaguna, wasu suna ayyukan hannu, suna ayyuka da dama. Akwai yanzu wasu takardu da aka sa ka'ida wanda ake cewa permis de séjour a ƙasar Nijar, wanda komisariya za ku je ku yi shi. Duk wanda ya kasance ba ɗan Nijar ba, ya je komisariya ya ce ya zo yin permis de séjour ne, takarda da izinin zama a Nijar. Wanda a da passport ɗinka ya isa ka gwade shi, an tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa kaza ne, ya ƙyale ka. To yanzu an hidda wannan. Duk wanda ya shigo Nijar sai an bincike shi, an tabbatar da cewa da ni ya shigo, me yake yi a Nijar, me ya kashi a Nijar. Kinan ƴan uwan 'yan Najeriya, mun ga kuna ta aza live, kuna ta bidiyo ka, kuna ta 'yan Nijar suna cikin mutunci yanzu in kun shiga, 'yan Nijar suna cikin mutunci in kun shiga Nijar, kuna dibin kamar wani sabon salo ne an ka fito da shi. A'a, wannan ba cin mutuncin ku ne ake ba, ka'ida ne an kasa na cewa ana ganin Nijar ana so a ba Nijar tsaro. To ya za a ba ƙasa tsaro? Dole sai an sa tsari, sai an yi ka'ida, sai an yi takardu, sai an nuna ta duk wanda ya shigo an san da inda ka shigo.
An san me kaka, an san me ka zo yi. Muddin kuma ƙasa an ka bari, an ka bar ta a buɗe, duk wanda ya ga dama ya shigo ba tare da ka'ida, ba tare da takardu ba, ba a san me ya kaka ba, ba a san me zaka yi a ƙasar ba. Kenan an ce ƙasar ba iya tsare ta da halin da take ciki na ta'addanci. Kowa ya sani ƙasar Nijar muna so mu ka ƙarshen ta'addanci, mu ka ƙarshen mai gurbi waɗanda ke kashe mana mutane, mu ka ƙarshen mutanen da ke zakwa suna ɓata ƙasar mu. Idan muna so mu kawo wannan ƙarshen abun, dole sai an yi tsari. To shine tsarin da an kai cewa yanzu ƙasar Nijar duk wanda zai shiga, kar ka shiga barkatai irin da ka yi takardunka ka shiga, ka gwada mu iko sun da lalle ka shigo, kuma in za ka fita ma sun san da lalle ka fita. Wannan tsari shine aka sake goma 'yan Najeriya, ba cin mutuncin ku ne ake yi ba. Ku bar ɗauka abin da zafi. Muna ganin ko ku Najeriya kuna da irin wannan tsarin na takardu, duk wanda zai shigo ƙasar ku in dai ba ɗan ƙasar ba ne, akwai takardun da adadi, dole waɗanda sai ya wannan takardun saboda tabbatar da shi. Ina fata wannan bidiyon kuma za ku tayar da sharin 'yan uwa 'yan Nijar da 'yan Najeriya har ya kai ga dukkan wannan arewacin Najeriya ya tabbatar da lalle ga tsarin da Nijar ta sa. Ba cin mutuncin ku ne ake yi ba, amma ni an sa dokar duk wani wanda zai shiga Nijar, ba 'yan Najeriya kaɗai ba, duk wanda zai shiga Nijar sai ya wannan takardun. Kenan ba ku kaɗai ne ba, doka ce aka sa, kuma dokar ƙasar mu Nijar ce. Kenan dole ne su jawan mu da iko da police da duwan dawa dole su bi wannan dokar kuma su tabbatar da duk wanda zai shigo Nijar in dai bai da takardu cikakki, mai da shi za su yi. Muna fatan za ku fahimta. Na gode.
Wannan CBN, kana ji na sosai?
Ina jin ka kira.
To jama'a, a cikin arzikin da Allah ya mini zan tsakurawa da amarya ta wani abu a cikin ɗaukaka ta. A nan garin Jimeta, nan Jimeta koyo da ku.
Jimeta.
Jimeta. So nan garin Jimeta, this is the best restaurant. Kun gani? Fastnet Restaurant. Fastnet Restaurant ɗin nan sun bani talla. Kun gane? Saboda mun zo mun ci abinci, mun ga is the best guri gaskiya na cin abinci a garin nan, tsakanin Yola da Jimeta gabaki ɗaya. Gaskiya babu gurin da ya kai nan gurin. Yawwa, shine na ce to a cikin arzikin da Allah ya min na ɗaukaka, an biya 250,000. Zan yi wa wannan gurin abinci talla. To kun san matata ita ta fara aiki kenan. Kun san tun jiya da muka wani talla tana ciki. So yanzu wannan 250,000 ɗin da Fastnet Restaurant suka bayar, ke me za ki bani a ciki? Ke me za ki bani a ciki? Ni yaron ki ne. Ya mana. So kuna ji jama'a, wannan Fastnet Restaurant din gaskiya is the best restaurant a garin nan Jimeta. So sannan kuma maganar da nake gaya muku cewar arzikin da Allah ya mun na ɗaukaka, dama matata yadda ne wa kaina alkawari shekarun baya, so yanzu abin da zai zo ya ci gaba ne cewar in dai na aure, matata cikin business ina za ta ke shiga kada ran kada ha. Na da ɗauko mace in yi tallar ita, in biya ta. Yanzu sai dai in yi da matata, in biya matata, hayya hayya, ciki lafiya, baka lafiya, me ya faru? So all is all about Fastnet Restaurant. Kun yi accepting din wannan idea din ko? Baby, kada ki magana. Ke sarauniya ce, sarauniyar Fulani, sarauniyar Fulani. So godiya muke yi. Fastnet Restaurant ɗin nan a ina yake?
Opposite Federal Secretariat, hanyar Yola Jimeta.